Ga ka'ida da za mu ɗauka a cikin wannan aya da za ta fayyace mana dukkan bayani don mu fahimci wahayi. Allah yana cewa a cikin Suratul Shura aya ta 51, wa ma kana li basharin an yukallimahu Allahu illa wahyan aw min wara'i hijabin aw yursila rasulan fayuhiya bi idnihi ma yasha. Allah ya ce bai dace Allah ya yi magana da wani mutum ba face sai ta hanyar wato wahayi. Me ake nufi da wahayi anan? Allah ya masa ilhama ya jefa maka wannan magana, kamar irin na mahaifiyar Annabi Musa, irin na kudan zuma, ilhama ce. Sai ce aw min wara'i hijab, ko kuma Allah yakan iya yin magana da mutum ta bayan shamaki, min wara'i hijab. Wannan babu shakka akida ta ahli sunna. Sai ce aw yursila rasulan, ko kuma Allah ya turo da ɗan sako, a turo ɗan aike ya zo ya sanar da mutum, fayuhiya bi iznihi ma yasha, ya zo ya yi wahayi da izinin Allah abinda Allah ya ga dama. A sai zamu fahimci kenan idan aka ce wahayi, in ma ya zamto ilhama, Allah ya sanar da mutum kai tsaye, ko kuma ya zamto wato min wara'i hijab, mutum ya yi magana da Allah munajati kamar yadda Annabi Musa ya yi, ko kuma ya zamto a turo manzo. To sai mu zo kan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da Allah madaukakin sarki ya zo kan annabawa, ya bayyana mana cewa annabawa duk abin da suka faɗa wato wahayi ne ake musu. Duk abin da annabi ya faɗa wahayi ne aka masa, baya magana akan son zuciya. Sannan kuma in annabi ya yi mafarkin abu, ita ma gaskiya ce, kamar Annabi Ibrahim ya ce, ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka fanzur ma za tara. Ya kai ɗana, ni na kalla a mafarkina ina yanka ka. Haka ya ce ma ɗansa, ya ce ya kake gani? Ya ce ka aikata abin da ka ga dama. A ƙarshe Allah ya ce qad saddaqta ru'ya, mafarkinka gaskiya ne. Kun ga mafarkin annabawa gaskiya ne, amma shi ma menene? Kaga umarni ne Allah ya bashi, kuma gashi ya zartar. Haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bil haqq la tadkhulunna al masjid al harama insha Allahu aminin. Shigan Annabi sallallahu alaihi wasallam garin Makka sanda aka yi fatuhu Makka, ai a mafarki ya gani. Allah ya ce Allah ya nuna masa, Allah ya gaskanta masa mafarkin da ya gani. To mafarkin annabawa gaskiya ne. To don haka duk saƙon da annabawa suka zo da shi, sawa'un mala'ika aka turo kai tsaye ya zo da shi, ko sako ne Allah ya yi magana da annabi kai, ko kuma annabi ya kalla a mafarkinsa. To in annabi ya yi magana, to ba son zuciya ya faɗa ba.